Hira suke yi da Natin, amma hankalinta na kan maganganun da Samira ta gaya mata. Shin ta tanka mata ne ko kuma ta ƙyale ta kamar yadda aka faɗa mata a gida? Aka ce da ita komai Samira za ta faɗa kar ta kuskura ta tanka mata, kuma kada ta kuskura ta biye mata su wata hatsaniya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Samira ce tsaye riƙe da ƙugu tana kallanta. Juyawa ta yi zuwa cikin ɗakin nata ba tare da ta tankawa Samira ba. Tana ƙoƙarin sanya hijab ɗinta ne domin yin sallar asuba ta ji an buga mata ƙofa. Sai da ta gyara zaman hijab ɗin a jikinta sannan ta nufi ƙofar tana buɗewa. Ganin Samira a tsaye sanya ta tace mata, "Ina kwana?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 75. Samira ta ce mata, "Idan da ban kwana ba za ki ganni ne?" Ta kai ƙarshen maganar ta ta haɗe da shigowa cikin ɗakin sosai. "Bilkisu kike kowa? To ina so in shaida miki cewa ki taka a sannu. Kin san ƙofar da kika shigo ko? To ta nan za ki bi ki fice. Ina shaida miki cewa wannan zai faru ne nan ba da jimawa ba. Nan ba gidan zaman ki ba ne, kuma a shirye nake in dafa ki da ruwan sanyi. Sai kin yi da na sanin shigo min gida. Daga ke har wadda ta goya miki baya kika aurar min miji. Ina so in ƙara shaida miki cewa nan fada ta ce, kuma kin san cewa tabbas ba a yin sarki biyu akan kujera guda ɗaya. Don haka ki shirya ma irin zaman da na tanadar miki." Shiru Bilkisu ta yi tana kallon Samira, gabaki ɗaya duk wata magana ma da take bakinta sai ta ɓace mata. Kallonta da take yi har ya zuwa yanzu, hakan ne ya sanya Samira ta ja wani tsaki tare da faɗin, "Banza, ballaga zaran dar waje." Tsayawa Bilkisu ta yi tana kallon ƙofar da Samira ta bari a buɗe. Sannan ta taka a hankali ta je ta rufe ƙofar jiki a mace. Dawowa ta kan sallaya ta tayar da sallah. Jiki a mace ta shafa addu'ar sannan ta miƙe tsaye. Lambar mama ta fara kira suka gaisa, sannan ta kira Natu, sai kuma ta kira Hajiya. A ƙa'ida kullum za ta kira su sau uku, safe da rana da kuma daddare, sai kuma emergency call da take yi. Ba tare da ta cire hijabin da yake jikinta ba, ta yi saurin ɗanewa a kan tsakiyar gadonta, haɗe da kunna datar wayarta, cikin sa'a kuwa ta samu Natu tana online. Hira suke yi da Natin, amma hankalinta na kan maganganun da Samira ta gaya mata. Shin ta tanka mata ne ko kuma ta ƙyale ta kamar yadda aka faɗa mata a gida? Aka ce da ita komai Samira za ta faɗa kar ta kuskura ta tanka mata, kuma kada ta kuskura ta biye mata su wata hatsaniya. Jin ana taɓa ƙofar ne ya sanya ta mayar da hankalinta akan ƙofar. Ganin Aliyu ya shigo ne ya sanya ta saurin yin ƙasa da kanta. Ji ta yi kunya ta kama ta tamkar ta tona ƙasa ta nutse a ciki, saboda tsabar kunyar Aliyun da take ji. Jin ɗakin ya yi shiru ne ya sanya ta tace, "Barka da safiya." Har ya zuwa lokacin kanta a ƙasa yake, bakinsa kawai ta ga alamin ya motsa, amma bata san me ya ce ba. Kan sofa ta koma ta zauna, yana kallonta. A da can kan bai taɓa jin cewa yana son ta ba, kuma bai taɓa rayawa zuciyarsa cewa zai aure ta ba. Shi da kansa abin da ya faru a daren jiya, jiya ke yi tamkar a mafarki, haka kuma jiya ke yi a ransa kamar ya yi gaggawar haike mata. Duk da bata tattara natsuwarta guri guda ba, amma shi da kansa ya gamsu cewa shine mutum na farko da ya fara sanin ta ‘ya mace. Shi da kansa jikinsa ciwo yake yi, barantana ita, domin ba ƙaramin artabu suka sha ba, don har da su cizo ta yi masa a dantsan hannunsa. Ga dukkanin alamu ma bata san ta yi cizon ba. Wani irin tausayin ta yake ji, ta sha wahala a cikin shekara guda na daga surutun mutane da ta sha a cikin unguwarsu da habaice-habaice. Jiya yake yi ma ina ma a ce zai iya shiga masallacin unguwar ta sai karɓi microphone ya shaida mutane cewa shine mutum na farko wanda ya fara saninta a ya mace. To sai dai ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne. "Zo," ya faɗa cikin wata iriyar murya kamar an takura masa. Cikin dabara ta sauko daga gadon haɗe da dukawa daga ɗan nesa da shi. "Kin ci abinci?" ya tambaye ta, a hankali ta girgiza kanta alaman a'a. "To me yasa?" Shiru tai tana kallon ƙasa ba tare da ta tanka masa ba. "Ko wani guri yana yi miki ciwo ne?" Duk da cewa duka jikinta babu inda baya yi mata ciwo, Amma duk da haka cikin sauri ta yi saurin girgiza masa kai alamun babu inda yake yi mata ciwo. Zuba mata idanu yayi yana kallonta, domin shi da kansa ya san ƙarya take yi. Miƙewa tsaye tare da faɗin, "Mu je kicin ɗin." Cikin daidaita tafiyar ta bi bayansa, a haka a kicin ɗin ya zauna, haɗe da ɗauko doya ya raba ta biyu, cikin sauri ya fara ferewa. Ita ma wukar ta ɗauko suka ci gaba da fere doyar a tare. A tare suka gama komai suka soya doyar a tare. Duk abin da Bilkisu take yi yana kallonta, da tafiyarta da motsinta. Duka Aliyu a ankare yake da ita, cikin sanyin jiki take yin komai, ga dukkanin alama ƙarfin hali kawai take yi. Duka wannan abin da yake faruwa Samira tana kallon su, ji take yi tamkar ta kuka, amma ta danna zuciyarta. Tun daga wannan rana da aka haɗa su, tun daga yanzu Samira ta fara dana sanin amincewarta, da ta yarda aka haɗa su a gida ɗaya. Aliyu bai fita daga kicin ɗin ba har sai da ya tabbatar da cewa komai ya kammala. Bayan ya fita, Bilkisu ta gyara kicin ɗin sannan ta haɗa masa nasa kayan karin kumallon a babban tire. A lokacin da Bilkisu ta shiga da kayan karin kumallon, Aliyu bacci yake, dalili kenan da ya sanya ta ta ajiye haɗe da fitowa. A cikin ɗakinta ta je ta ci nata sama-sama, bata ci da wani yawa ba, saboda a wannan lokaci wani irin zazzaɓi take ji har cikin ƙashinta.
Da zuciya ka harbowa in ta ganki sannadin ƙauna banda na biyinki.
Bayan ta fara cin abincin sai ta ji abincin ma ya fara hawar mata kai, ji take yi tamkar ta yi amai. Hakan ya sanya ta dole ta tattara abincin ma ta mayar da shi kicin ta ajiye. Kan sofa Bilkisu ta koma ta kwanta ta ci gaba da karatun littafinta. Tana cikin karatun littafin ne sai ta ji an turo ƙofa, daga ƙamshinsa ne ta fahimci wane ne ya turo ƙofar. Dalili kenan da ya sanya ta ta yi saurin tashi zaune. A hankali ta bi ƙasa-ƙasa ta saci kallonsa. Boyel ne a jikinsa wanda yake mai launin ruwan madara, wanda ya bayyana faraƙal ɗin singiletin da take cikin jikinsa. Kansa sanye yake da jardara, ga dukkanin alama fita zai yi, domin hannunsa riƙe yake da jakar da yake sanya laptop ɗinsa. Ganin ta shiru kanta a ƙasa sai ya ce mata, "Zan fita gurin aiki, akwai wani abu da kike so ne?" Kai ta girgiza masa alamun a'a, shiru ya zura mata idanu yana kallanta kafin daga bisani ya ce mata, "Anya kuwa, kina da lafiya kuwa? Naga kamar kina yin kamar baki da lafiya." A maimakon ta amsa masa sai ta shiga share hawayen da suka fito mata daga cikin idanunta. Abin da ya matuƙar ɗaure masa kai tare da bashi mamaki. Shiru ne ya ratsa ɗakin na ɗan wani lokaci, sannan daga bisani ya ce mata, "Me yasa kike yin kuka?" Yanda ya yi maganar sai ta ji maganar ta ratsa cikin dukkanin fatar ta, ta ratsa ɓargo tare da ƙashi har ya zuwa cikin tsokar jikinta. Ganin bata daina kukan ba kuma bata bashi amsa ba, ya sanya shi ya ce mata, "Ko kina son zuwa gida ne?" Aiko da sauri ta gyaɗa masa kai alamun e, murmushi ya sakar mata tare da faɗin, "In fasa auren ne?" Cikin sauri ta sake gyaɗa masa kai alamun e. "Me yasa?" Aliyu ya sake tambayar ta. Shiru tai tana ci gaba da kukanta ba tare da ta bashi amsa ba. Jinta ya shiru ne ya ce mata, "Ina so in ji amsar ki, idan kuma baki da amsa ni zan tafi fa. Me yasa kika fasa auren?" Ya tambaye ta idanunsa a kanta. Jinta ya shiru bata bashi amsa ba. A wannan karan sautin kukanta ne ya ƙara fita sarari. "Zan tafi fa," ya sake maimaita mata cikin muryar kuka ta ce masa, "Ni dai haka nan kawai na fasa auren yanzu." "Auren?" Aliyu ya sake tambayar ta idanunsa a kanta. "Eh," ta sake amsa masa a daidai lokacin da take share hawayen da yake fitowa daga cikin idanunta. Taɓe baki Aliyu ya sannan ya ce mata, "To ɗauko hijab ɗinki ki biyo ni sai in je in sauke ki." Maganar tasa ta yi daidai da lokacin da yake buɗe ƙofar ya fita daga cikin ɗakin. Ba tare da Bilkisu ta tuna komai ba, hijab ɗinta da ke ninke a gefen gado ta ɗauko tare da zirawa ta biyo bayansa a lokacin da yake fita daga cikin ɗakin. Samira wadda take tsaye a jikin windo tana jin dukkanin abin da ke faruwa. Ganin Bilkisu ta fito ta nufi hanyar waje sai ya sanya ta ita ma ta fito daga inda take jikin windon, sai ta koma daidai windon da yake haska farfajiyar gidan. A daidai wannan lokaci Aliyu zaune yake a cikin mota inda ya kwanta akan kujera, hannunsa ɗaya yana kansa inda yake shafa kwantattar hularsa. Idanuwansa a lumshe suke a daidai lokacin da yake sauraron rediyon da ya kunna. Shigowarta bai sanya shi ya buɗe idanun ba, amma ya shaƙi daddaɗan ƙamshinta wanda ya sa shi yin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Bayan kimanin minti 2 ya buɗe idanunsa, ya juya wajenta da niyyar kallonta, karaf idanunsa suka haɗa guri guda, wanda a lokacin ita ma ta ɗago da niyyar satar kallonsa cikin karo marar daɗi. Cikin sauri Bilkisu ta yi ƙasa da kanta, tana wasa da hannayenta. "Me yasa biki lalle ba, ko biki san amare suna yin lalle ba?" Ya faɗi haka a daidai lokacin da ya kamo hannun nata zuwa cikinsa, yana murza hannun nata a hankali. Shiru ta bata amsa mishi ba, yayin da saƙon nasa da yake aika mata yake shigar ta a hankali. "Idan baki amsa min ba, to ba zan kai ki gida ba." Baki ta tura haɗe da juyar da kanta gefe guda, sannan ta ce masa, "Ni hakan nan kawai yasa ban yi ba." To.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.